Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa kashi na huɗu. Nafi'u ne zaune a jikin bangon ɗakin Kursum, ya yi shiru yana sauraron karatun Alƙur'anin da take yi. Ƙira'ar da take yi tana ratsa duk wata gaba da ke jikinsa. Rahina ce ta fito daga ɗaki ɗauke da bokiti, mamaki ne ya kama ta. Ta saki bokitin ƙasa cike da masifa ta ce, "Uban me kake yi a nan?" Miƙewa Nafi'u ya shafa suma kansa. Bai yi magana ba sai ɗakin Kursum da ya nuna. Wata harara ta galla mai ta ce, "Kai kwarto ne hala." Bai fahimce ta ba sai kallon ta kawai da yake yi. Umma ce ta fito ɗauke da robar ruwan wasanta. Ganin Nafi'u ya saka ta ƙara sagunsa, ta harara Rahina ta ce, "Rahina, in kika dake shi sai na faɗa wa Kursum." Hannunta ta dunkule saboda takaici, juyawa ta ciki tana balbalin masifa. Yau ta tabbatar yaron nan kwarto ne. Haka kawai ya zo ya tsaya a wajen ɗakin su? Sannan su fito ba kaya ya kalle su? Umma ko hannun Nafi'u ta kama, tana ƙoƙarin shiga da shi cikin ɗakin, da sauri ya ƙwace hannunsa ya koma ɗakin Kabiru da gudu. Dan tabbas ya san Kabiru ya gan shi, kila yau har dukansa zai yi. Umma da biyusa tana tambayar sa, wasan oji oji za mu yi? A hankali girgiza kai alama a'a kafin ya ce yunwa. Yi magana yana taɓa cikinsa. Da gudu ta ruga tana ƙwalla Kursum kira. Jin yadda Umma ke kiranta ya saka ta rufe Alƙur'anin ta fito. A kusa da ɗakin su ta ganta, ta riƙe ta tana cewa, "Umma, sai kin faɗi ko?" Tsalle ta fara tana cewa, "Nafi'u yunwa yake ji." Kallon gefensa ta inda yake tsaye cikin bango, a hankali ta fara takowa. Idanunsa ya sauke kan kafafunta. Wanda duk taku ɗaya da take yi ya samu kansa da kallonsa har ta ƙaraso inda yake. A hankali cikin sanyin maganar ta ce, "Baka ci abinci ba?" Bai amsa ba sai dai kansa da ya daga alamar e. A jiya zuciya ta kafin ta ce, "Ka zauna bari na duba kicin ɗin." Ta yi maganar tana shiga kicin. Ya aka yi ɗumamin da aka aika musu da Kabiru ya cinye shi kaɗai? Kai ya ke bi akwai neman magana. Ruwan zafi ta ɗora ta dama raguwar gasar da suke da shi, ta ɗauko bread ta fito. A nan inda ta bar shi yake, a nan ta ajiye mai. Ya kai hannu ya amsa, a hankali ya fara ci, yana binta da kallo a hankali. Miƙewa ta za ta wuce cikin sauri ya riƙo rigarta ta baya. Mamaki ne ya kama ta tawaye ga fuskar ta ɗauke da mamaki ta ce, "Me kake yi hakan?" Bakin shi na ɗan ina ya ce, "Ban faɗa miki amsar ɗazu ba." Idanunta na kan shi, sai dai ta zare rigarta daga hannunsa ta ce, "Ka yi makaranta ne?" Kai ya girgiza kafin ya ce, "Ban sani ba, amma na san amsoshin duka." Murmushi ta a hankali kafin ta ce, "In ka gama cin abincin zan zo sai ka koya min." Murmushi ne ya bayyana a fuskarsa, don har sai da haƙoransa suka fito, ya jinjina kai da sauri ya ce, "Mhm." Har za ta koma ciki suka ji sallamar baba, da sauri suka dawo cike da murna. Umma kuwa tun ta hau tsalle tana, "Baba, oyoyo, ya siyo mana biskit." Inna ce ta ƙaraso ciki, wanda hakan ya sa Umma yin shiru ta koma gefen Kursum. Wani kallo ta mata ta ce, "Na ɗauka kin yi faɗin da ni miki na hana ki tsalle." Da sauri Kursum ta ƙarasa ta amshi kayan hannunta. Kallon saurayin da ke zaune yana kallon sa yana cin abinci dai. Ba shi da alamar tashi bare ya mata magana. Yana daga zaune ganin kallon da take mai yasa ya mai da kallon shi gun baba. Wanda ya mai murmushi ya ce, "Nafi'u, ku gaisa, matata ce uwar yara na." Kai daga alamar to ya mai da kansa ƙasa ya ci gaba da cin abincin shi. Da mamaki inda ta kalli baba kamar za ta yi magana sai ta fasa. Ɗaki ta yi shi ma ya bi bayanta. Tana shiga ta ce, "Wannan katon saurayin zaka ajiye cikin gidanmu? Muna da 'yan mata a ciki? Alhaji, wai an ce maka yanzu duniyar nan irin ta dace?" Zama ya bakin gado ya ce, "To ina yake so na kai shi? Na faɗa miki yadda muka yi da ɗan sandan. Kin ga dole mu sake jiran su." Hannayenta ta haɗe ta ce, "Ni fa ban yadda da ɗan sandan ba ma. Tunda nake ban taɓa ji yaro ya ɓata an hana cigiyarsa ba. Ka kira shi ka ce kai dai za ka kai gidan rediyo, dan ni wannan abin gaskiya ban yadda da shi ba." Kallon ta yi sai dai shi kanshi bai yadda da abin da ke faruwa ba shi ma. Haka kawai yake jin akwai wani abu da ba daidai ba. A nan gaban ta ya ɗau waya ya kira shi, sai da ta katse ya sake kira. Bayan ya ɗauka bai jira me zai ce bai ce, "Alhaji Nuhu kai ne?" Baba ya ce eh, da sauri ya ce, "To alhamdulillah. Akwai mutanen da suka kira mu akan iyayen Nafi'u ne. Insha Allah gobe za su zo. Ba sai ka zo Kano ba. Mu da kanmu za mu zo Fagwalawa da ke Ɗanbatta. Ka jira mu." Baba na shirin magana suka katse wayar. Kallon inda yi zuciyarsa cike da tunani. Ya aka suka san sunan ƙauyensa? Ya san ya ce musu Ɗanbatta, amma bai ce Fagwalawa ba. To ya aka yi ya sani? Da mamaki take kallon yanayinsa kafin ta ce, "Me ya ce?" Ya ce gobe zai zo, da alamun sun sami iyayen yaron. Kai ta jinjina cike da jin daɗi kafin ta ce, "Haba, har hankali na ya kwanta. Dama ya za a ci yaro babba kamar wannan a ce iyayensa ba su mai da hankali ba. Sai dai ko in dama gidan ba su da tarbiyya." Alhaji Nuhu zai sanar da ita maganar Fagwalawa suka je sallamar sa anti ya gana. Inna ta amsa sallamar. Nan suka shiga zuciyarsu ta sai dariya suke. Babu guri ya ba su ya fito daga ɗakin. Har a lokacin Nafi'u na zaune na shan koko kamar wani kashi.
Don in ya kurɓi ɗaya sai ya fi minti 3 kafin ya ƙara shan wani. Murmushi ya ce, "In ka ƙoshi ka tashi mana." Shiru ya bai tashi ba kuma bai yi komai ba. Umma da ke zaune gefe ta ce, "Tsoro yake kan Kulsum ta mai faɗa." Dariya baba ya kalle shi ya ce, "Wai haka? Kai fa ba yaro ba ne, kar ka bari Ramla ta sama shirme a ranka." Kulsum ce ta fito ɗauke da littafi. Ga mamakin Alhaji Nuhu, gani ta ƙaraso inda suke, ta miƙa wa Nafi'u, ta ce, "Duba ka gani na yi daidai?" Amsa ya sannan ya fara dubawa. Babu ya murmushi ya ce, "Malam Nafi'u, da alamu dai jininka ya haɗu da na Kulsum. Komai akan da kake nuna mana ka taɓa yi. Ka yi karatu ne?" Kai ya girgiza kafin ya ce, "Ba ban sani ba, na dai san amsoshin." Yana kallon yadda yake duba takardun ya jinjina kai alamun gamsuwa, ya ce, "Da alamu ka yi, Allah ya baka lafiya." Ya faɗa yana tunanin gwara ya bari iyayensa su zo gobe su gan shi kafin ya sanar musu. Saman goshin shi ya shafa yana ƙoƙarin komawa ciki, ya ji an ce, "Wato duk faɗin da na maka akan kula Kulsum baka ji ba ko?" Kulsum da ke tsaye dab daidai Nafi'u ta yi saurin cewa, "Ya ke bi ni kan me ke damun kawai?" Cike da tsawa Alhaji Nuhu ya ce, "Ka kuskura ka ƙara magana sai na make ka." Cake tsaya don san bai kula da baba ba. Hannunsa ya dunkule yana wani haƙi kamar kumarci. Shi fa san yaron nan bai yarda da shi ba. Kallon baba yayi yana son magana sai dai ya rasa ma me zai ce. Idan baba na kan shi ya ce, "Ka zo ka gaida innaka ta dawo, ba shirman banza ba." Jin inna ta dawo ya saka ya ciki da sauri yana, "Inna, inna ta." Ita ma tana jin muryar shi ta tashi da sauri tana, "Lale da ɗan lele na, lale lale." Hannayen ta riƙe yana shiga ya ce, "Inna, yaushe kika dawo?" Kallon Alhaji Nuhu dan bata da ke tsaye jikin ƙofa ta ce, "Da zai je ya ɗauko ni, ka san ba zai iya rayuwa a gidan nan babu ni ba. Gidan aka baki a gidan ɗanki sai ki je ki ta zama?" Babu yi magana yana kallanta. Kabiru yayi dariya ya ce, "Inna karki damu. Ni in ne aure ma ɗauke ki zan in dai babu ya ɓata miki rai. Waya kawai zaki zan taho da sauri na kinkime ki. Tunda katifa ce ba, kaga kinkimar ta ai duk sanda ka shirya sai kai." Yanzu ma babu ya jefa masa magana yana saka masa labulen ya baggo. Dariya suka sa, nan ya zauna a ƙasa, tana kan gado, ya fara bata labarin abubuwan da suka faru da bata nan. Kallonsa kawai take yi, don gaba ɗaya labarin nasa akan wahalar da siya gani ke ba Kulsum ne, da yadda bata zuwa makaranta. Fuskar nan da nan ta canza, ganin haka ya saka ya ce, "Inna kina ji na?" Murmushin yaƙi ta ce, "Kebi, in ci gaba yadda da magana ka na baka son Kulsum? Ka san dai na faɗa maka sai dai in ka kai gawa ta sannan." Fuskar sa ya tamke sosai tare da sakin hannun ta ce, "Inna, dan Allah ku ban maganan nan. Ni wallahi yanzu ba hirar da na tsana irin ta. Shi ya saka nake son abokina Lawan ya aure ta. Ko na samu ya ƙyale da maganar ta. Haba." Murmushi ta saki sosai ta ce, "A'a. Ai kawai tambaya ne. Kai ka san ba abin da na tsana irin wannan zancen nima." Jin haka ya saka suka ci gaba da hirarsu. A waje kuwa, Nafi'u sai dai nuna wa Kulsum yadda za ta gane. A nan ne ya fahimci lalle ba ta san abubuwa da yawa ba, ko dai ba a koya mata ba ko kuma ba ta karatu. Umma tana zaune a gefen su sai wasa take tana maimaita karatun da suke yi. Ganin yamma ta yi yasa Kulsum ta ce, "Bari ne sallah na sa girki. Na gode sosai, kai ma ka tashi kai sallah." Hannayensa ya haɗe ya ɗan farzar da wata iska da ke bakinsa kafin ya ce, "Yanzu?" Kai ta jinjina ta ce, "Eh, lasar ta yi. An jima za a yi magarba, kaga sai isha'i a kwanta." Umma da sauri ta matso ta ce, "Nafi'u, kai maza kai sallah kafin Kulsum ta ce Allah zai kona mara sallah a wuta. Wuta balbal balbal bal." Hannu Kulsum ta saka ta riko Umma kafin ta ce, "Umma." Kallon ta wanda haka kawai yake ji yana son kallon fuskar ta. Tsarguwa ta da yanda yake binta da kallo. Dagowa ya saka haɗa ido, wani irin kallo ta tsinta a idanunsa, wanda shi kanshi da alama bai ma san yana yi ba. Kawai da kanta ta da sauri tana kama hannun Umma saka baggon. Tana zaune tana girki, su sai na da Rahina suka tafi Islamiyya. Alhamdulillah bata damu ba, duk da tana son zuwa yin muraja'a. Kulsum hafizar Qur'ani ce, don kuwa ta yi sauka hadda shekara 1 da ya wuce. Ta je musabaka inda ta wakilci garin Ɗanbatta, a nan ta zo na ɗaya, ta wakilci garin Kano, a nan ta ci na uku. Bayan ta dawo ne kuma bata sake zuwa wata musabakar ba. Sai dai a zuwanta na ƙarshe ta samu alkhairi da yawa. A nan ne Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya sai mata gona, ita da mahaifiyarta da kuɗin. Ta roƙe shi akan ya biya wa sosai na kuɗin makaranta. In yadda yi, a nan ne inna ta amsa ta je ta biya, wanda wannan ne mafarin samun matsalar inna da baba. Kulsum na gama girki ta wuce ɗaki ta ɗau Alƙur'ani ta fara muraja'a, wanda a koda yaushe shine ke sa mata nutsuwa. Bayan sallar magariba ta fito don ta wanke kwanukan da aka ci abinci. Ta fito sanye da hijab ɗinta ƙarami mai santsi wanda take zaman gida da shi. Kwanukan ta ɗauka wanda ta ji an sa hannu an amshi kwanukan da ke hannunta. Kallas ta a hankali kafin cikin sanyin murya ta ce, "Ya Nafi'u, ka bari zan ɗauka da kaina." Bai tanka ba sai da ya kai inda take ajiyewa. Jayi ya zauna a gefe yana kallanta. Cike da mamaki take bin shi da kallo ta ce, "Ka Koma ciki dan Allah. Kai ya girgiza a hankali. Zama ta a gefe tana wanke-wanken. Da a takwara take jinta, bare tana ganin kamar idan shi a kanta. Gashi ko magana bai ba tun da ya zauna. Wani irin faduwar gaba take ji. A tare suka ce, na ce, murmushi ta saki ta ce, kace me? Su kansa ya shafa kafin ya ce, karatun Qur'anin da yake yau biki da ƙarfi ba, me yasa? Kallon ta tana ƙoƙarin ajiye plate ɗin da ta ɗaure a hankali ta ce, na ga gidan da mutane ne, ba na son na takura ma kowa. A ina kika iya karatu haka? Ya tambaye da idansa a kanta. Murmushi ta ce, Islamiyya. Akalla dai wannan karan kaya ba karatu na, ba kamar na boko ba. Shiru ya ɗan za ta sake magana ta ji ya ce, ban taɓa jin karatu mai daɗin nake ba. Jin kalmar tasa ta yi ta ratsa ko ina a jikinta. A hankali ta kalle shi kafin ta mai da kanta ƙasa da sauri. Kasa magana ta yi don wani irin faɗuwa gaban take ci gaba da yi. Sun bi minti 5 ba wanda ya magana, don har ta ɗauka ba zai ce komai ba. Sai ta ji ya ce, ban ci abinci ba ma. Yanzu ni ba na son wannan abin da kuke cin. Idanun da ta maida kanshi da sauri kafin ta ce, tuwo wai? Bari na tambayi baba ko za a siyo ma kayan ti, ni babu kuɗi a hannuna wallahi. A jiya zuciya ya kafin ya ce, akwai wahala rasa abin da mutum zai ci. Idanuwansa ta ɗan kalla tare da waigowa sosai ta ce, ka tuno wani abin ne? Kai ya girgiza a hankali alamun a'a. Kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, so annoying ko? Kai ta girgiza alamun a'a. Tana yi ta miƙe tana kwara ruwan ɗaurayin don ta wanke wurin. Umma ce ta fito tana hamma da alama farkawa ta daga baccin da take yi da sauri ta ce, Umma kin tashi ne? Kai ta ɗaga mata alamar e, sai ta wuce ban ɗaki. Juyawa ta fara tafiya kafin ta ce, zan nemi ya kebe, muga ko sai ta da madara da Milo? Kai ya ɗaga yana kallon ta sai da ta shiga ɗaki. Yana waigawa suka haɗa ido da Inna, wacce ke tsaye tana kallon shi, hannayenta a harɗe. Miƙewa yana ƙoƙarin wucewa ɗakin Kabiru rai a ɓace, ta ce, kai baka iya gaisuwa ba ne? Dawowa yayi sai dai bai ce komai ba. Mamaki ne ya kama ta wanda ya sa ta ware idanuwa ta ce, ka tabbatar baka tuna abin da ya faru da kai ba? Wane ne kai? Sunanka ko sunan iyayenka? Kansa ya maida ƙasa ya girgiza kai a hankali kafin ya ce, ku yi haƙuri. A jiya zuciya ta yi, ai dole gobe iyayen shi za su zo. Ita da za su taimaka ma da ya auri Kursum su ban mata gida. Da yinda yake kallon ta da shishige mata tabbas ta san dai biyu. Kursum bayan ta yi sallar isha'i, Kabiru ta kira a wayar Hasina. Sai dai masifa ya hauta da shi akan ba zai siyo ba, in ba zai ci tuwo ba ya mutu da yunwa. Haka kawai yake jin tsanar yaron, shi san bai yi mai ba. Da wani dogon hancinsa kamar na mayu, ya karasa magana yana jan tsaki. Washe gari Alhaji Nuhu dan Batta tun safe ya tashi yana sauraron kiran DPO. Kayan ti ya siyo aka sha ti da bread. Yana zaune tsakar gida sai ga Kursum ta fito sanye da kayan makaranta a jikinta. Farare ne sai kasan an masa ratsin green, ya sha karin guga da ta yi a ƙasan katifa. Mamaki ne ya kama shi don jiya ya kasa amsa gaisuwar da take yi mai. Sai cewa ta yi, ya kai kika canza shawara? Kai ta girgiza a hankali tana tsuguna ta ce, ban san dalili ba. Haka kawai inna ta ce na tashi na tafi makaranta. Bai san sanda ya ce, Samiran? Kai ta daga alamar A kafin ta ce, na gode sosai baba, insha Allah ba zan baka kunya ba. Mamaki har lokacin bai bi fuskarsa ba, ya ce, masha Allah, ki tashi ki je kake latti. Miƙewa ta fita da sauri, shi ma ya tashi ya shiga gida. Nafi'u ya gani a waje shi da Umma, tana zaune shi kuma yana gefenta ya limshe idanuwansa kamar mai bacci. Cikin ɗan ɗaga murya amma ta farin ciki ya fara cewa, Samira, Samira kina ina? Fitowa ta tana cewa, kai fa malam ina jin na kai ka raɗa min sunan nan ina cikin wani hali saboda damuna da kira. Fuskarsa a sake ce, kai matan nan, Allah ya miki albarka, ya ƙara miki lafiya. Ta san me yake nufi, hakan ya sa ta kalli Umma ta ce, aƙalla yau ta samu abokin wasa. Murmushi ne sosai a fuskarsa, zai yi magana sai ga waya ta shigo. Kallonsa ta yi cikin maganar raɗa ta ce, DPO ne? Kai ya ɗaga sannan ya kara waya a kunnensa tare da sallama. Daga can DPO ya je yana salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Nuhu, muna nan asibiti. Hatsari iyayen da suka ce na fiye ɗansu ne suka yi da matar da mijin. Ga mu nan a asibiti amma bana jin za su yi rai. Hankali a tashe ya fara salati don gaba ɗaya jiya jikinsa ya ɗaurawa. Ya ce kuna ina? Bari na zo zan taho da shi, inna lillahi. DPO cikin sanyi murya ce, kada ka yi tuƙi ko kawo mota haya a wannan yanayin. Ka bari mu ci daga gare su. Tsautsayi ne ya afka don na sanar musu akan su jira ni mu zo tare, amma suka kasa haƙura. Sai dai sun taho da hotunan yaron, kuma tun yana ƙarami duk akwai pictures ɗin su tare. Alhaji Nuhu ɗan na ƙoƙarin magana ya ji murya wani yana cewa, I'm sorry to say, amma Allah ya ɗauki ransu. Wai hannunsa ce ta sulale ƙasa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa? Gaba ɗaya ji kansa ya kulle. Gaba ɗaya jikin Alhaji Nuhu ne ya ɗaurawa, murya inna ce ta katse shi da take tambayar shi, Alhaji lafiya?
Sai a lokacin ya ɗan dawo hayyacinsa, kallon ta yi tare da bin wayarsa wacce ta tsuguna ta ɗauko mai da kallo. Sai a lokacin ya tuna ashe bai ji sunan asibitin da suka ce ba. Waya ya amsa daga hannunta ya danna lambar DPO, sai dai har ta katse bai ɗauka ba. Ƙara kira yayi, nan ma har ta katse bai ɗauka ba. Yawan bakinsa ya haɗiye jiki a sanyaye yake kallon Nafi'u da ke jingine jikin bango har lokacin. Idanuwansa a rufe, wanda yanzu kam yake tunanin bacci ne ya ɗauke shi. Dan ba ka ba da ya ji kiran da in nake yi. Saman goshinsa ya dafa ya yi ɗaki da sauri. Bin bayan shi dai ya zauna a bakin gado tare da haɗe hannayensa guri ɗaya yana matsa su. Kusa da shi ta je ta zauna ta ce, "Menene? Ba iyayen shi ba ne?" Kallon ta ya jiki a sanye don har idanuwansa sun canza ya ce, "Samira, sun taho a hanya suka yi hatsari." Salati ta saka cikin tsananin tashin hankali take kallon sa ta ce, "To yanzu ba iyayen nashi ba ne kenan ko me?" Kai ya girgiza alamun rashin sani kafin ya ce, "Ina muka sani? Ni yanzu abin da na ji a waya ma shine ya tada min hankali. Na ji ana sanar da DPO maganar rasuwarsu. Samira, ya zami? Dan dai a dalili na iyayen yaran nan suka rasu. Dan da ban bige shi da mota ya kamu da ciwon mantuwan nan ba, da kila." Da sauri ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Dan Allah kar ka yi irin wannan tunanin. Sanin yaron nan da kake gani shi." Da sauri ta mai da kalaman da take ƙoƙarin yi, kallon tuhuma ya mata ya ce, "Shi ma me?" Kai ta girgiza ta ce, "Shi ma ya san ba da sanin ka ba ne. Shekarar ka nawa kana tuka mota? Shi tsautsayi in Allah ya kawo fa bayan da za ka yi." A jiya zuciya ya sauke ya ce, "Na sani Samira, damuwa ta ba zai gana da iyayensa ba. Gashi yanzu ina son kai shi asibiti, ban san wani asibitin suke ba." Wai sai ya ɗauka ya ƙara kiran DPO, sai dai yanzu wayan ma ya ji a kashe gaba ɗaya. Ya zai yi? Miƙewa ya kalle ta ya ce, "Bari na ɗauke shi mu je garin Kana. In ya so a hanya zan ci gaba da gwada nan bashi, ko Allah zai sa a dace." Shiru ta ɗanyi na wasu daƙiƙu kafin ta waigo gaba ɗayanta saitin shi. Ta ce, "In kuma ka je haku ka gaji da jira bai zo ba fa?" Ajiyar zuciya ya kafin ya ce, "Amma kin san rashin zuwan hankali na kawai zai tada. Aƙalla ko gawarsa ne ya gani." Yana kai nan ya miƙe don hankalin shi san baya jikin shi. Inna ta miƙe ita ma yana canza kaya, ita kuma ta ɗau shi ta kira Kabiru. Yana ɗaki yana shan bacci. Jin bai ɗauka bai saka ta fito ta kalla Nafi'u da ke bacci. Ta mai da idan ta kan Umma ta ce, "Ramla, kira min Kabiru. In bacci yake ma ki ce ya tashi." Da gudu ta miƙe ta hau tsalle tana, "Kabiru, Kabiru, Kabiru." Ya yi labulen sayi yana sanye da gajeren wando ko vest babu a jikinsa, da alama yanzu ya tashi. Eh, ta saka ta ce, "Ƙato ba kaya." Labulen ya saka ya ɗan rufe jikinsa kafin ya ce, "To na rufe, ya akai?" Ta rare shi kafin ta ce, "Ka zo in ji inna yanzu yanzu." Komawa ciki yana cewa, "Ga nan zuwa, ki ce Kursum ta samu ruwan zafi." "Kursum, Kursum!" Nan ta koma tana kiranta. Sam ta manta ta sanar da ita za ta je makaranta. Idanuwansa ya buɗe jin ana kiran sunan Kursum, ganin Umma ce ya saka ya ce, "Ba ta nan Umma, ki zo ki zauna." Kuka ta saka tana cigaba da ƙwalla Kursum kira. Kallon ta Nafi'u ya shiga yi yana mamakin da aka yi mace babba haka take abu kamar ƙaramar yarinya. Ba su fi minti 2 ba sai ga Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya fito sanye da manyan kaya. Kallon Nafi'u wanda yake ƙoƙarin miƙewa tsaye ya ce, "Nafi'u, ka ɗan hanzarta kai wanka ka ce ka ya baka manyan kaya ka saka, ka fito za mu je wani wuri." Yi magana cikin sanyin murya. Bai tanka ba sai kawai hanyar sama da yayi. Alhaji Nuhu Ɗanbatta ya bi shi da kallo, jikinsa na ƙara sanyi. Yanzu in iyayen shi ne ya zai yi, zai gane su? Yana nan tsaye har sai da ya shiga ɗakin Kabiru. Gaba ɗaya tunani sun yi mai yawa. Addiya gani ce ta fito ta ci uban gayu kai ka ce biki za ta fita. Har idan da suka yi da Alhaji Nuhu Ɗanbatta ne ya saka ta ja ta tsaya tiras tana kifta ido. Wani mugun kallo ya zabga mata ya ce, "Ki wato idan ki yayi tsauri gari iyayenki ma wahala yake yi miki ko?" Kanta ta sunkuya ƙasa tana cewa, "Baba, ina kwana? Da safe bacci ne ya hana ni tashi." Cike da takaici ya ce, "Eh. Ai da gidan mijin kike dole ki tashi ki shirya yaran ki su tafi makaranta ko?" Baki ta turo tana dan magana ƙasa ƙasa. Yana kallon abin da take yi ya kuma rashin kunyata ne ya saka suka samu saɓani da mijinta. "Yanzu ina zaki je?" Cikin ɗan ƙunƙuninta ta ce, "Baba, bikin ƙawata ake yi, yau za ta tare. Shine yau zan je na ɗau yaran mu je." Wani kallo ya mata ya ce, "Tunda kin isa ai ba sai kin tambayi uzuri ba, ki yi abin da yi miki kawai." Yana kai nan ya shiga cikin ransa a ɓaci. Maimakon ta koma ciki, fitar da ta tana cewa, "Ni dai ba yarinya bace, da girma na na san abin da ya dace." Kabiru ne ya fara fitowa kafin Nafi'u. Inna ta kalle shi bayan sun gaisa ta ce, "Kursum na makaranta. Ka sha shayi gashi nan, ka wuce ka tuka mahaifinka garin Kano." Kallon ta yi baki a buɗe kafin ya ce, "Da gaske ta tafi makaranta? Inna anya ba cin hanci ba bai baki ba? Dan dai a iya sani na ba za ki taɓa yi mata kara ba." Shafa kanta ta miƙe tsaye tana cewa, "Kai dai ka sani." Hatta ta fita dawo ta ce, "Ga wannan ku riƙe in kun fita ƙwace abinci."
Ajiye kwaf ɗin tea ɗin yayi, ya zuba mata ido alamun zargi. Kau da kai ta da sauri ta ce, "Kai dai ka sani." Sai sa ido kamar wani mai aikin ɗan sanda. Tana kai nan ta yi ciki, tana wa Alhaji Nuhu Ɗanbatta magana akan ya fito sun shirya. Kabir ko mamaki ya kasa barin fuskarsa, tabbas akwai abin da Inna take ɓoyewa. Wannan canjin nata bai yadda da shi ba. Nafi'u ne ya fito sanye da kayan Kabiru, nan da nan ya tamke fuska ya ce, "Ba laifi, kayan nawa ya fito da kai." Shi dai Nafi'u bai ce komai ba. Alhaji Nuhu Ɗanbatta ne ya fito, ganin Nafi'u cikin kayan Kabir na sallah, ya saka shi murmushi ya ce, "Ka fito a babban mutum ɗinka." Baki Kabir ya taɓe ya ce, "Kayana dai ya fito da shi." Haka suka fito, Baba ya zauna a baya, Kabir ya ja, shi kuma Nafi'u ya zauna a gefensa. Suka wuce. A motar Kabir ne ke ta surutu, ganin ba wanda ya kula shi ya saka ya kunna karatun Alkur'ani a motar. Suna tafe yana bi. Sun ɗan yi nisa kafin ya ɗan kalli Nafi'u ta gefen ido ya ce, "Na ji kayi karatun boko, na Islamiyya fa, ko baka iya ba?" Shiru yayi, wanda hakan ya sa Alhaji Nuhu Ɗanbatta kallonsa ta baya. Kabir ne wata dariya isgilanci ya ce, "Ahab, ni da ma na san za a rina. Dan ko inda kake sallah ban yadda kana karanta wani abin arziki ba. Ai ko ka manta abubuwa bai ci a ce ka manta karatun Islamiyya ba, tunda karatun boko ma na kanka." Shi dai Nafi'u shiru ya mai dan ba shi da niyya ko alamar kula shi. A bayan mota ko banda nan DPO da yake ta gwadawa ba abin da Alhaji Nuhu Ɗanbatta ke yi. A wannan lokacin wayarsa a kashe take, gashi sun shigo Kano. Nan police station suka je, sai dai an sanar da su baya nan, kuma ba a san wani asibiti yake ba. Haka suka fito suka zauna a waje, har yamma babu shi, babu labaransa, babu kuma wayarsa. Ganin magariba ta kawo kai ya saka suka koma Ɗanbatta. Shiru Alhaji Nuhu kawai yayi yana tunani, gashi kuɗin hannunsa da ya ara sun ƙare, gashi bai san me yake faruwa ba. A hanyarsa ta dawowa, Nafi'u baccinsa ya sha. Suna isa gida an kira sallar magariba. Ihun oyoyo da Umma ke yi ne ya sa Kursun fitowa daga kicin, don girkin dare take yi. Tana fitowa idanunta suka sauka akan Nafi'u, wanda ke sanye da manyan kaya. Yana ganin ta ya saki murmushi da sauri. Ya karasa inda take ya ce, "Kin dawo?" Kai ta daga alama A cike da kunya inda ya nufo ta. Mamaki ne ya kama Kabiru ya zabga mai wani kallo ya ce, "Wato kai ɗan rainin hankali ko? A hanya ina ma magana karatu ka kula ni, amma yanzu kaga Kursum ka wani tafi da gudu. Kursum ɗin zaman ka take? Ko ƴar uwarka ce?" Za ta yi magana ya zabga mata wani kallo ya ce, "Kafin ya bar gidan nan Islamiyya zai fara. Dan na ga zaman gidan nan da yake yi in ba nan aka kai shi ba, akwai alamar tambaya." Wani kallo Nafi'u ya mai, wanda haka kawai Kabir ya ji kallon har ransa. Irin kallo ne na ɓacin rai da kwarjini, wanda da alama shi kansa bai san yayi ba. Murya Inna ce ta katse su da cewa, "Kursum, zo ki wuce ki ƙarasa girki." Ta yi magana tana kallon Kabir da Nafi'u. Da sauri ta kama hannun Umma, fuske hannun da Umma ta juya tana cewa, "Nafi'u, ka siyo min alawa?" Kai ya girgiza alama a'a kafin ya ciki fuskarsa har lokacin ba wargi. Inna ce zaune ita da Baba a ɗaki sun yi shiru, cike da damuwa ya ce, "Ni ban san me ke faruwa ba gaba ɗaya." Sai kiran DPO yayi, ga mamakinsa sai ji an ce, "Hello." Da sauri ya miƙe zaune ya ce, "Yallaɓai, ina ta neman ka." A jiya zuciya ya ce, "Muna cikin tashin hankali ne, gawar ta ce muka kai aka binne." Miƙewa tsaye ya ce, "Aka kai sa Nafi'u bai zo ya ga gawar iyayensa ba? In su ne iyayensa fa?" Iskar bakinsa ya furza cike da damuwa ya ce, "A dole muka kai, don yanayinsu ne ba kyan gani, sai dai ina da tabbacin su ne suka haife shi." Ido Alhaji Nuhu ya rintse, zuciyarsa na zafi. DPO ne ya katse shi da cewa, "Babban matsalar ba 'yan ƙasar nan ba ne, daga Nijar suka zo nan suke zaune. Dole sai ya dawo hayyacinsa sannan za mu san yadda za mu yi a nemi 'yan uwansa. Shi ne muke roƙo inda ahali ya ci gaba da zama a gunku kafin nan. Akwai kuɗi a asusunmu, zan sanar da oganmu inda taimakon da za mu iya yi muku. Yaron nan kar ka manta ta dalilin ka ya rasa rayuwarsa, don wannan babu maraba da rasa rayuwarsa, sannan ya rasa iyayensa. Ba na jin za ka iya hana shi zama a gunka, in dai akwai tausayi da mutane ke cewa kana da shi." Kasa magana Alhaji Shehu yayi, gaba ɗaya abin da yake faruwa jin shi yake na zuwa mai sama daga. Muryar DPO ce ta katse shi. "Lambar da yaron ka ya ba da, na ga yana WhatsApp da ita. Zan tura ma hotunan sai na yaro wanda muka samu daga gun iyayensa. Don Allah ka yi haƙuri da neman mu kafin mu ji wani abu daga danginsa da kuma gidansa da ke a nan ƙasar wanda muka sa cigiya." Murya Alhaji Nuhu Ɗanbatta na rawa ya ce, "To," dan sam ya rasa abin da zai ce gaba ɗaya. Komawa ya kan kujera ya zauna da bas. Zuciyarsa cike da tunanin da bashi da amsar su. Tabbas akwai abin da ba daidai ba a cikin abin da yake faruwa. Sannan ya aka yi san yana da tausayin da ya faɗa? Sannan ta ya za su binne mutane ba tare da an yi bincike su waye ba? Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyar. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara.
Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na faru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.
Tilo na